Ni ce ni ko gawa ta ga akai ta gidan mana, ko gawa ta. In dai ina da haƙƙin haihuwar da na yi mai, Allah sai min sama ko nai. Allah. Tun da mata ta hini, akwai ran da ya ce mata ta ta hini. Matar shi ta hini. Ni ce to ta yi, to yau matan ma ba ta gare. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, wallahi da rayuwar shi ƙara babu ta. Saboda na yi baƙin cikin haihuwar manar.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na yar dole akan bare Plaza.
A baba, me ya cikakken sunanki?
Zara'u Abdullahi.
Na?
Zara'u Abdullahi.
A daga ina?
Sha Iskawa.
Nan cikin garin Gusau.
Eh.
Baba, yanzu shekaran ki nawa?
To shekara ta naka ganin na ta sama 70.
70. A ga ki a ofishin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ke nan reshen jihar Zamfara.
Insha Allah.
A me ke tahe da ke?
Abin da ke tahe da ni, ɗa ne ya fi ƙarhi na. In dai ni mai magana bai ji, kuma bai zuwa ma inda nake. Ga da arziki ne ya mai san talaka. Shi ne ɗiya ne nan ya koro su, ya ce ba su zama gida ne, ɓarayi ne. Sai suka zo, sai ni ce to, kai tahi ga kuɗin mashin ka koma. Da nan sai ya yi maru, sai uwa ta ta kawo shi. Ta ce min za ta ƙara ta, sai ni ce a'a, taho mu tahi. Sai muka tai can gida ne. Da muka tai can gida ne, na buɗe gate in shiga, da ta gana tare da uwar yaron gaba, sai ta turo gate. Allah ya sa takalmi na ɗaya tsaya ciki.
Ita matar tashi.
Eh.
Ok, su yaran iyayensu ba su gidan ke?
Eh, sai takalmi na tsaya wurin. Masu aiki na ta kallo suna haɗa mi ke haruwa, aka ce uwan manar ce ta zo. Ta mai da gida ruhi, da ta ruhe gida sai ɗana guda je ɗauko 'yan sanda. Sai ya yi maza ya bugo mata waya ya ce maza ta hau mashin ta yi gida. Sai ta tafi ta gida ta kulle gida. Sai muka je muka yi ƙara ta yi nan unguwar Gwatsa. Sai ɗaukar min lauya. Lauya ya zo ya isko ni zaune. Ya ce mama mi ya faru? Ni ce kaji kaji kaji. Sai ce to. Dan nan sai alkali ya shiga da mu cikin ɗaki. Sai ya ce mai ka zo belin mina hikin Allah? Sai ce a'a. Sai ce to yanzu a ba mu dai sulhu mu je gida a sulhunta. Sai ce to, sai muka dawo gida. Yi lauya yayi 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 ya zo bai zo ba. Har bisa yau. Shekara ta 7 marbata da gida ne.
Shekara 7?
Shekara 7.
Bai je gidanki ba?
Shekara 7. To shi ne in ran nan ma da ban zo gida ne ba sai ya ce ma ƙanina wannan da kun ga ya zo jiya. Suka ce, sai ya ce mai kawo Aminu ya aka yi tsohon nan ta tai gidana. Sai Eh, sai ce bari zan tambaye ta.
Cewa da ke?
Sai ya zo isko ni gida ce shi wai maka ki gidan man na ce wallahi ban zo ba. Na rantse da Allah ban zo ba. Ni ce ni ko gawa ta ga akai ta gidan man, ko gawa ta. In dai ina da haƙƙin haihuwar da na yi mai, Allah sai min sama ko nai. Allah. Tun da mata ta hini, akwai ran da ya ce mata ta ta hini. Matar shi ta hini. Ni ce to ta yi, to yau matan ma ba ta gare. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, wallahi da rayuwar shi ƙara babu ta. Saboda na yi baƙin cikin haihuwar manar. Yanzu ɗiya ga sunan ne walaƙance ɗa 11. Ba wanda ya kai ayyana tun suna ƙananan su, su biyar aka kai min. In ni zo na aje su, ina tirenin ɗinsu, sai ya aiko ya ce a kwasan mai abu na. Ya je ya kai ma wani makwabci haka, ko ya kai hage ba sun yi zama suna haki suna ci da kansu.
Yanzu ki ce 'ya'ya ne kusan 11 ko?
Lalle to yanzu akwai mace uku, namiji akwai bakwai, 10 annan ko? To su a Duk ba tare da su.
Kuma duk ba ya tare da su? To suna wajen ki ne ko ko?
A waje na wa zai ba? Ku waɗanga ba dan ƙarfin su ya kai suka isko ni. Suna can walaƙance, suna can ga Hajiya Binta Ƙaura. Uku
Ita Hajiya Binta Ƙaura ya suke da ita?
A matar shi ce.
Ok, matar shi ce.
Eh. Matar shi ce.
Ok, yanzu haka suna tare?
Suna tare. Shine ga azumi wannan yaron ya rashin lafiya, sai aka ce min don Allah ki je ki kai yaron ga wurin baban shi. Ba a san tare ba, nace ban zuwa da shi, amma dai zan je in gaya mai. Sai kan wa ne sai je gwada mun gidan. Ya laɓewa ta, sai na shiga, sai mai gadi na ce Hajiya Binta na kabiɗa, sai ce tana ciki. Sai ce bari in je in dawo. Sai mai gadi ban nan sai je dawo. Ya ce min ta ce kyau ciki.
Daga muryarki.
Je na wuce. Na je muka zauna. Na ce mata Hajiya ɗan ɗan manar abin lahiya. Ina son a min magana da shi ya zo ya je ya gan shi ya kai shi asibiti. Sai ta ce lalle ba yana nan kwana ya kai. Sai dai in ya tashi. Na rantse da Allah haka na hito. Ko naira da ka ji magana gar ta mai iya kashe. Kuma bai koma bai bugo waya bai ce kin zo ɗana na nan.
To
Ɗana na nan.
Baba, kamar da farko na ji kamar ke ce ba ruwan shi da ke kusan shekara 7 bai leka gidanki ba.
Bai zuwa.
A wai amma baba ke kiyaye shi?
At. Ka yanzu baka ga wani ƙane ne na nan ba?
Eh.
Yanzu haka ina da nan ba KMC baka ga mai PO mai jiki. Yaro na ne ke bi. Akwai kuma wannan nan mai shagon lemu gidan sama ɗin nan. Yaro na ne. Duk bai san su ba.
Bai san su ba.
Bai san su ba. Ba uban su guda ba.
Oh.
Bai san su ba. To saboda haka ni wallahi ban zaluntai ba, amma shi da ya zalunta yanzu kuɗi ɗaya na kaso ya biya ma ɗanai na kayan gar sun ka ɗauka. In ya biya alhamdulillah ya can ya tayis.
To shi yaron kamar ya kuɗin da suka ɗauka?
100,000 da zinari ne aka ce sun ɗauka. Shi uban yaro ya biya na shi kuɗi. Ni kuma an ka ce na ce wallahi ban da su. Ni ce amma ni zan yi ƙara uba ne ya biya kuɗi. Shi biya kuɗi tunda shi ya haihuwa. 150,000.
Yanzu ke babu inga mutunci ai ba masu gyaran shi ba magana ko zaki mai kuma ya ba da su.
To in na gane ko?
Ba ki maganin shi gaba ɗaya.
Kai dai Allah ne.
To ba ga waya ba.
To ga waya wanda in maganan ma waya kai ma mutum sai ce bai ansa.
To yanzu me yake buƙata ga wannan ofishi na hukumar kare haƙƙin ɗan adam?
Abun da naka buƙata a ɗiba mai incin kaina.
Matsayinki na
Na uwa tai da kuɗin ga da ya abun ga ya ƙibiya ya ce a beli ɗiya tai shi a bashi in yanka shi za a yi a yanka shi.
Amma ba kina yawan yi mai addu'a?
To wallahi wani bi in ka ga bugowa sai za wani abun gai ce mama don Allah a ta mama addu'a.
Yana ma roƙo addu'a gare ki?
A wallahi ko.
Amma ko bai kyauta miki. Subhanallahi.
In ka ga na roƙai ya turo wannan ƙanin namu shi yake kamun kuɗi 10,000 20 wani bi kuma a yi wata 2 wata 3. Wani bi ma in na ce to yau fa wallahi na rantse da Allah ɗaki na yau in ka gani da nan ɓangaren ruwan ƙasa suka zuba sai su bi bakin ƙofa.
Amma shi ga can da gida mai kyau.
Na rantse da Allah. Wallahi. Yanzu haka saka wai ɗina yana nan na rantse da Allah yanzu ma yau ni ci. Lalle in ya faɗa sai da abin ɗauka ta ko a rufe shi dan ni dai wallahi ban iya gyara ne. Amma yau in ka zo gida ne wallahi sai ka riƙe baki kai mamaki. Saboda haka ni wallahi kai ko bai ban komi ba ya riƙe ɗaya ne.
Ni a sana'a ta hala.
Taki ya kasayarwa. Ko yanzu wurin in zuwa kantin daji na ga mutane zanne na ga mota a ji naka ganin tashi ce. In yanzu aka zo na aka tambaya sai an ci yana nan gari. Sai an ci yana nan gari. Kada Allah ne ya sawwaƙe. Iyaka ta anani dai wallahi ban cutai ba.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
A ranka ya gabatar mana da cikakken sunanka.
Alhamdulillah sunana Comrade Hassan Haruna. Alhamdulillah sunana Comrade Hassan Haruna Kwarangana a Secretary Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara.
A mai girma sakatare, ga wannan bayar Allah da ta kawo koki akan cewa ɗanɗanta wanda ta haifa ya wulaƙanta ta, baya kula ta, yana ma iya shekara 7 bai zo gidanta ba.
Ƙarshe ma 'ya'yan da ya haifa da wasu matan, duk da ya ta aure suke haka, ya aure 'ya'ya kuma duk suna nan dai barkace. To akwai wanda suke hannunta wanda yau da gobe ta sare har sun ka kai ga taɓa wani abun wani, an claiming cewa ana zargin su da sun ɗauki har da zinare ciki, wanda aka yi musu, aka kai su gidan 'yan sanda har an ka rufe su. Inda ta nemi uban ya ba da kuɗin da an ka abin ɗinsu, domin a cikin su ya ce shi a bari can kamar irin dai ma yan da bai ƙaunar su ma misali bai tare da su. To, wa iyazu billahi, wani mataki ganin za ku iya ɗauka a kai domin daidaito tsakanin ɗa da mahaifiya, ko kuma wane mataki za ku ɗauka akan nemo mata haƙƙinta a matsayin na uwa?
Da farko dai, wannan matsala ta wannan tsohuwa ɓoye Allah ya matuƙa girgiza ni tsakani da Allah, saboda duk inda aka ce mahaifiya, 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 yana daga cikin dalilin da yasa kaga a nasi an kusan faɗe ta, Alƙur'ani an faɗe ta, wato an yi magana ta akan kusan so uku, akan in kyautatawa ne ita ce kusan yafi kamata a kyautata mawa, sannan kafin ya zama misali a kyautata mahaifi. Kuma shi mahaifi, ko in ce a uwa ta kowa ce, irin wannan tsohuwa wanda ko ba ka da alaƙa komi da ita, ka ga matsalar ta, to za ka yi duk yadda ya kamata ya zan ka yi domin ka kyautata mata. Kuma shi yasa ake buƙata za a ga duk wata gaba ko wata hanya da aka iya bi domin a ga an samu daidaito da su, domin shi ne hanya ko silali na samun tsira na a ga an gama da duniya lafiya, kuma a samu a kyakkyawan sakamako gobe kiyama. To abin mamaki a ce mutum na da mahaifa ko yana da mahaifiya, ya walakantar da ita, ya watsar da bai shiga cikin al'amuranta. To duk wanda kaga ya samu kanshi irin haka, sai dai ka tausaya mashi, saboda abin tausayi ne. To a nan yana daga cikin dama aikinmu ne, shi yasa muke da advocacy na hanyoyin da ya kamata ya zama ga mun shigo mun ba da shawarwari, ko kuma mun shigo mun wayar da kan mutane, ko kuma shigo mu ga mun yi abin da ya kamata ya zama shigo na haɗa su, mu ga an samu da dialogue tsakani. Insha Allah mun ɗauki alkawarin yin duk abin da ya kamata ya zama a ce mun yi a kai. Duk da yake ta faɗa mana ta ce yana da wani wakili a kai wanda yake ka shiga cikin al'amarin a kai, kuma alhamdulillahi mun ga sananne ne gare mu. Za mu yi amfani da wannan cikin hikima, wato wisdom, domin mu ga cewa mun gayyato shi, mun zauna ko mun ganar da shi abin da ya kamata ya zan ya fahimta. Ko da zai yi jayayya, to ba da mahaifiya ya kamata a ce ya jayayya ba, ko ba mahaifa ba, saboda su dukkan wata hanya da ka yi ka tunanin cewa ka taka, to rusasshiya ce an ka samu saɓani da su. Kuma aka sanya da kuma za ka dawo ka gyara, ko da hanyar gurɓatatta ce, kuma da yadda Ubangiji sai Allah kuma ya dawo ya gyara ta, ta zamo tsarkakakka, gyararra mai kyau. A wannan da wannan ne zan je hankalin mutane ga baki na duniya da cewa mu ji tsoron Allah, mai girma, muna girma iyayenmu ko muna musu hidima yadda ya kamata. Duk duniya, duk wanda zaka je kai mai hidima ko ka kyautata ko ka mai biyayya, to bara mahaifanka ne. Yayin da ka samu saɓani da su, to ka samu saɓani ba su kaɗai ba, ka samu saɓani da duniya. Yayin da kai husuma da su ko kuma ka jaye kanka da su, to ka kuma jaye ma duniya. Ko da wani abu ne kake da shi, to lokacin ka samu saɓani akan wannan, in ka samu saɓani da su, to lokacin ko da wani abu ne gare ka, in ya kai yawan mi, to cikin iyawa Allah za ka ga fitina za ta biyo ma kuma baya ta dawo ta rushe wannan abin da ka riga ka samu. To su iyaye abun girmamawa ne, kuma abun da ya kamata a jin kai ne, kuma duk wanda ka buƙata ya samu soyayya Ubangiji, to dole ne sai ya samu soyayya iyaye, don su ne mataki, su ne background da ya kamata ya za a ce an yi a kai. Kuma ala ayyu halin, yana daga cikin abin da ya kamata zan ko da mutum bai da ilimi na addini, to kila ta sunanan ilimi na diwa mu'amala, to yana sa zan ya gane darajar iyaye. To sai dai ciki dama shi koke a ala ayyu halin da mutum ya zo da shi, ya ana diba a ga menene hurumi. A nan za mu diba mu ga hurumi na gehen shi ɗiya yaren ta ka magana akan cewa ne ya biya musu bashi akan sai wani laifi daban, wanda yake shi kuma mun san wani babi ne shi kuma daban. Insha Allah duk dai da ya kamata ya zan mu yi, insha Allah za mu yi, kuma za mu ɗauki matakan da ya kamata ya zama ɗauka domin ganin kawo cewa mun samar daidaito tsakanin shi da mahaifin shi. Wannan kamar bayanin ta ke koke a kai, in ma akwai, in ma babu, to dai duka mun dai san in ba abin da aka cewa in ba ƙasa mai kawo rami, to saboda haka, ko in ba rami mai kawo ƙasa, to saboda haka za mu tabbatar da cewa mun yi abin da ya kamata a ce mu yi domin samun daidaito na samun tsirar shi A tsakanin, wato na samun tsira da zai ta sakamakon sabawa da ya samu tsakanin shi da mahaifiyar shi. Domin hakan zai sa mun taimake shi, mun taimaki rayuwar shi, mun taimaki a fica kuma na su kansu yaran shigowa cikin wannan matsala. Don ba matsalar ba za mu batta ba, ba shi kaɗai ne in muka ƙyale, ba shi ne abba a taimaka, wato shi ne abba a taimaka ba, sannan kuma ba a taimaki kuma yaran ba. Amma ita da yadda Ubangiji cikin bayanin ta waɗi, mun san tsakanin mahaifi ba zai yi ma ɗan shi ƙarya ba, ko ba zai so wani abu na muni irin haka a ce duniya ta gani ba a kai. Amma za mu yi abin da ya kamata zan mu yi insha Allah, wanda yake sai dai kila saɓanin rashin samun daidaito zai sa ma ɗan mu saki wannan bayani. Amma in mun samu daidaito a kai, insha Allah ba za mu saki wannan bayani ba, za mu samu daidaito a kai in Allah so yarda.
A ranka ɗaya, masu son ganin ku kuma masu abin kawo koke da sauransu, ya za su yi idan suna son su abin?
A masu son su kawo muna koke, a koyaushe ofishinmu na nan a Kambar Plaza, kusa ga Yar Dole, a daidai hanyar Gamman House. Muna wannan plaza ta Kambar Plaza, ofishi na ofis na 25, 26, 27 da ke nan kusa ga Yar Dole. Wannan shine, ko kuma a tuntuɓi mutum namba waya kamar haka: 081 3196 3457.